Ana wata ga wata. Malamin addini Sheikh Alhaji Muhammad Mutawakkil, wanda ake wa laƙabi da ilimi, ya faɗi wata zazzafar magana wadda ta ja cece-kuce sosai a kafafen sadarwa. Duk da cewa maganar da malamin ya yi ta ɗan kwana biyu, amma har yanzu mutane ba su daina yin maganganu akan lafazin da malamin ya yi ba. Malamin da ya tabbatar da cewa takalman sakawa na Sheikh Ibrahim Inyas suna da matsayi da daraja fiye da gaba ɗaya ilahirin malaman ƙasar Saudiyya. Wato dai takalman Shehu Ibrahim Inyass sun fi gaba ɗaya malaman ƙasar Saudiyya matsayi har a gun Allah. Hakika mutane da dama sun buɗe shafin cece-kuce akan wannan magana, inda wasu suke gaskatawa, wasu kuma suke ganin wannan ba gaskiya ba ne. Hasali ma bai kamata a ji wannan magana daga bakin mai ilimi ba. To yanzu dai bari mu haɗa ku da Sheikh Muhammad Mutawakkil domin ku ji yadda ya koro wannan zazzafan jawabi da kuma irin zazzafan martanin da aka mayar masa.
Ka kake kuwa haka mu ma muke mutuwan Shehu Ibrahim. Takalmin Shehu Ibrahim ya fi dukkan maluman Saudiya. Takalmin shi ya fi dukkan maluman Saudiya, wallahi. Takalmin Shehu ya fi dukkan maluman Saudiya. Ba wani Bumbazi, wani Aisami, wani wani ne, duba duk ya fi su arabu. Kai
Ka fita harkansu, saboda koya ka musu wa'azi ba sa ji. Haka nan ne wannan zamanin, wallahi ko ne na nan kai dai ka ja mai hadisi, kai dai kana son ka fassara mai Buhari gaba ɗaya, shi ba wanda zai fara karetawa, Buharin zai fara karetawa tukun. Ba ka ɗauko Sahih Bukhari kana mai bayani ba, to Buhari zai fara ce ma wane ne ma Buharin tukun. Haka zai fara ce ma wane ne ma Buharin. Kamar yadda sakaran jiya na ji wani bawan Allah ya faɗa, wai Shehu Ibrahim Inyass takalmin shi ya fi ya fi Bumbaz, ya fi duk wani malamin Saudiya ya fi shi. Kaga wannan in kana neman ma'aukacin ka kai ka wannan ka tsaya. Duk wani ma'aukaci da ka sani a duniyan nan yana bayan wannan. Duk wani mahaukaci da ka sani a duniyan nan, ni na gaya ma, to in ka kai ka wannan ka tsaya, shine babban mahaukata. Duk wani mahaukaci yana bayan wannan. Ya je tambaya, ya je binciki tarihin Shehu Ibrahim Inyass da kanshi. Shehu Ibrahim Inyass da kanshi sai da ya zauna gaban Bumbaz aka ringa mai tambayoyi kan wayansu abubuwan da ya gabatar na sharri a cikin wannan addini, ya kasa ba da jawabi. Ka je ka tambaya a gwada ma. Ya zo gaban Bumbaz ana mai tambaya, ya yi shirum, ya yi sakat, ya kasa magana. Ka zo kana tsurutu wai takalminsa wadda gabansu yana zaune gabansu ya yi haka, yana neman ya gane. Ƙarshe ya ce ya fahimci gaskiya, ya ce ya je ya gyara, bai je ya gyara ba saboda an bashi makudan kuɗi. To wadda malami wadda ya zauna gaban wadda kake ce wai takalminsa ya fi shi, ya zauna a gaban shi ya yi tsundum, ya natsu, ya kawo kansa kasa, ya kankar da kansa saboda ya ji tsakon da zai bashi. Ka zo ka ce wai takalmin shi wadda ya kankar da kan kuma ka ce wai takalminsa ya fi wannan mutumin. Wadda shi da gangan jikinsa gaba ɗaya sun ajiye kansu kasa suna sauraron shi. Ba takalmin ba fa, da gangan jikin da kan da jikin da rigan da rawanin da meye duk sun zauna a gaban mai shi, suka ajiye kansu kasa suna sauraron shi. Sai ka zo kana maganan kamar wai takalmin mai shi kuma ya fi shi. Kai wawa ne, kuma kai wawan ne. Kaga ba hankali. In muka yi magana sai a ce wai muna da zafi, wai malaman sunna na da zafi, kuma ga gaskiya nan ba a san a faɗi. To kaga in ana maganan dolaye, idan aka zo kan wannan ya kamata kar a wuce. In ana maganan sakarai, sakar sakarai, mutumin da yake sakar sakarai, in aka kai kan wayannan kar a wuce. In ana maganan sauna, sauna, kun san sauna ko? In ana maganan sauna, in aka kai kan wannan kar a wuce. Bauna, bauna, in ana maganan bauna, in aka kai kan wannan kar a wuce. Bauna, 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 in aka kai kan wannan kar a wuce. Bauna kenan. Ba hankali, ku ne ku duba huskansa, ba haske huskan, ba haske, gashi baki kuma gashi nan bakin kirin, saboda wadda ba shi kan shirya baki ne, ko ba haka ba? To shi baki ne kuma gashi nan ba shi kan shirya, baki nawa kenan? Baki biyu, to baki kirin kenan. Kaga ya rasa shirya biyu lokaci ɗaya. Shine gashi nan baki kuma shine kuma ba shi kan shirya, baki nawa kenan? Baki biyu, baki kirin kenan.
To irin wannan wa'annan mutanen suna cikin al'umma, sun tara jama'a suna musu wa'azi. Kai don Allah kana ga irin wa'annan mutanen ya za a kare? Eh, don Allah ya za a kare? To wannan shine matsalar da muke fuskanta. Wannan shine matsalar da ake fuskanta. To ire-iren wayannan mutanen suna nan ba su tare da shiriya, ko ya za ka yi da su ba su ganewa. Haba, in ba haka nan ka hada Bumbaz, ka hada Bumbaz, ka hada Bumbaz, wanda ya taba nuna takalminsa ma aljanni, aljanni ya fita jikin mutum. Takalminsa, takalminsa, takalminsa. Aka ce aljanni ya shiga jikin wani, ana mai ruqiya baya fita, aka rasa yadda za yi. Aka zo aka bashi labari, ya ce ku doki takalmin nan ku je ku nuna mai. Aka doki takalminsa, aka je aka nuna da mai shi. Ana nuna ma wannan wadda ake fidda wato aljani a jikinsa, nan da nan aljanin ta ce ta fita. Aljanin ya ce ya fita, ya fita. Takalminsa, takalminsa. Aljanni ma na tsoron takalminsa. Kana hada Shehu Ibrahim da shi wannan baki dilim, kana hada shi da wannan mutumin. Ka je ka duba fatawa Ibnu Baz, malam gobe ka kawo mana fatawan Ibnu Baz mu ajiye nan kowa ya gani. Har Shehu Ibrahim Inyass ya kare rayuwarsa ba zai buga wannan littafin ba. Fatawa Ibnu Baz mujalladi nawa ne malam?
31.
31 mujallad. So inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai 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 kai, in na kira sunansa ma na ya dadda shi, bai kamata in kira sunansa ba. Wallahi bai kamata in kira sunansa ba, na kira sunansa wallahi na ba shi dama. Fatawansa kawai a mai tambaya ya bada jawabi kai tsaye fa, ba littafi ba komi, ba littafi ba komi gabansa, a ringa mai tambaya yana bada jawabi. Sai da aka buga littafi ɗaya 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 har ɗaya ɗaya 31. Na yi imani wadda ya yi wannan maganan aka ce menene bahas bai sani ba. Aka ce kai dai ka muna mukaddima mai kyau ma na bahasin ka bai yi mukaddima mai kyau, ya yi muna mukaddima mai kyau gabani ya yi wani bahasi bai yawa. Amma kaga abin da yake fari da Bombas ko an ci gaba ne ko an koma baya? Addini ya zama gama gari, kowa ma na son ya yi sa, kowa ma na son a ce mai malam. Tunda ya tara mutane 30 a gabansa to malami ne, shehu ne. In yi magana bai tashi, ka ji makaryaci. Wallahi in kai magana ya tashi, ya kuma tashi, ya kuma tashi, har yana baka mamaki. Yadda ka ga mun ma raddin nan, to akwai wayanda ma za su ma raddi ya fi namu. Shi wannan shine ka'ida. Mu watsa muka yi. To wa'annan suna cikin wa'anda ba su tare da shirya, saboda rashin shirya shi ya kawo har ya kai yana taba malaman da hatta malaman Tijjaniya wani fatawan sai sun koma zuwa gare su. Hatta wani malamin Tijjaniyan wani fatawan sai ya koma zuwa ga Bumbas, saboda su malamai ne na duniya ya akhi, malamai ne na duniya, ba a maganar su. La ilaha illallah, abin na da takaici. Ka gani? Kuma kun san menene dalilin da yasa ake iya wannan barnan? Dalili ɗaya ne kawai. Me shin bai yi karatu kuma bai yi wahala cikin karatu ba, ya samu babban masallaci. Oh Allah, wallahi masalan kenan. Bai san wahalan karatu ba, ya samu masallaci jama'a na bin sa. Bai san wahalan karatu ba, bai yi karatu ba. Ya zo ya iska ilimi sauƙi.